Hakika dai idanu tana daga cikin halitta da Allah Subhanahu wata'ala ya yi ma ɗan adam, sannan kuma idanu na da matuƙar mahimmanci a tasirin rayuwar ɗan adam. To a ƙoƙarin da wata gidauniya ta Link Charity Organization ke yi na ganin ta duba lafiyar idanun al'umma tare da basu magunguna da kuma ɗaukar nauyin yi ma wasu daga cikin al'umman aiki ga wanda ke buƙatan aikin. A ranar Asabar ɗin da ta gabata, wanda ita ce 20 na watan 1 shekara ta 2024, gidauniyar ta Link Charity Organization ta yi ƙoƙarin keɓe sama da mutum 200 waɗanda ke fama da laruran idanu, inda aka ba su magunguna kyauta tare da ɗaukan nauyin yi ma waɗanda za a yi ma aiki aiki. An gudanar da wannan taro ne a Zango Road da ke unguwar Tudun Wada cikin garin Kaduna, taron da ya samu halartar ƙananan yara, matan aure, zaurawa, maza da dai sauransu. To mun halarci wurin, ga kaɗan daga cikin yadda likitocin da suke gudanar da wannan aiki a wannan wuri suka yi wa al'umma lecture akan muhimmancin kula da lafiyar idanu.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah, sannan kuma da Allah ya daɗin tsira ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya san abin da ya tara mu a nan wurin, wato akwai gidauniya wadda take sunanta Almunazzama Allin Alkhairiyya, da turanci kuma Lin Charity Organization. Wannan munazzama a kusan an kafa ta tun shekara ta 2020, 2020 kenan, lokacin corona. So dalilin kafa ta shine don dai kawai a wato shigar da farin ciki zukatan musulmi. Abin da ya sa muka kafa wannan gidauniya shine saboda dai mu ga mun ɗauke ma wani baƙin ciki ko kuma damuwa wadda take tattare da shi. Akwai abubuwa da dama da muka yi a baya wanda shine kaman abinci da sauransu, to amma abu wanda yanzu muka fi yi shine wannan harka ta lafiyar ido, saboda mafi yawanci mutum zai zo yana da ciwon da ma zai iya makantar mai da ido bai sani ba. Ga likitoci za su yi bayani insha Allah cikin ɗan takaitaccen lokaci. So mun yi na farko a Musabaka, sannan mun yi kuma a Rafin Guza. Wannan shine karo na uku insha Allah a nan Tudun Wada insha Allah. So kusan shekara 3 kenan a jere. To don haka abin da muke fata shine mutane su fahimci, su saurari likitocin nan. Idan suka yi muku bayani za ku samu wayewa game da wato abin da ke damun ido insha Allah a cikin takaitaccen lokaci. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya sa kowa a biya masa bukatarsa. Allah kuma ya saka muku da alkhairi kuma da kuka wato zo kamar yadda kuka rubuta sunayenku insha Allah. Wannan shine Dr. Qasim Muhammad, sai kuma Dr. Shamsu insha Allah. So su uku ne suke yin abun idan mun tashi, to amma ɗaya kuma baya nan saboda wasu dalilai. So mutum biyu ne insha Allah, kuma muna fata kowa ya samu abin da ya kawo shin Allah ya yarda.
Lafiyan ido yana da muhimmanci a rayuwa, wanda idan mutum bai ɗauke shi da muhimmanci ba, ƙarshen ta zai zo zanto makaho. Kuma shi ciwon nan, da farko zan fara magana akan ciwon glaucoma, wanda ake ce masa hawan jini ido. Idon nan yana da wani mizani da ake auna shi, amma sai asibiti ake iya auna shi, wanda idan ya wuce kima zai dinga kashe jijiyan ido. Duk inda jijiyan ido ya fara mutuwa, to ba dawowa kenan. Kamar idan mutum ba dawowa, to haka jijiyan ido ma idan ya fara tafiya, to in an baka magani, to ba maganin ba wai dan ya da maka idon da ka rasa bane, a'a, sai dai kawai ya kiyaye gaba, amma na baya kamar ya riga ya faru. To a bisa rashin sani sai abin sai ya ga ya nisa, sai ya zo ya cinye gaba, sai mutum sai ga cewa a bana gani, bari in zo asibiti, me yake faruwa, bana gani. Da ganin sai a ce mutum ai sai dai ka yi haƙuri, jijiyan ido ya riga ya mutu murus, sai dai kawai ai tawakkali a riƙe kaddara. To amma shin wannan ciwon ana iya kiyaye shi ne? Eh, ƙwarai da gaske. Kuma shi ciwon nan yana kama babba ba yaro, ana haifan yara da shi, sannan kuma mutane kuma suna iya samu daga baya a rayuwa. Na alamomin, so menene alamomin shi wannan ciwon glaucoma din? A yara kan iya ganewa, daga an haifi yaro zaga idon yaron kwala-kwala manya-manya, wajen bakin na ya zama manya-manya, kuma zaga idon yana hawaye, kuma idon yaron bai san haske. To wani mutum ya ga wannan alaman, to galibi ya zo asibiti. Kuma galibi iyaye ma sun ga alaman idon nan bai kama da mutane ba, sukan zo asibiti su zo su yi bayani. Waɗansu kuma sai su ta gargajiya, daga ba idon ya zo ya mutu, yaro tashi yana makaho har ya bar duniya yana makaho. Amma kuma an zo da wuri, akwai magani za a ɗaura mutum a kai, kuma da insha Allah abun ba zai faru ba. Abin da shafi Jarirai kenan. Manya kuma fa galibi ba shi da alama. Maganar gaskiya kenan, galibi ba zafi, ba ciwo, ba komai, sai dai kawai ka zo ga cewa mutum sai ga cewa idan bai gani sosai. Da yana gani ko a nesa, amma yanzu bai gani, ko a nesa ba gani, sannan a kusa ma bai gani. Domin shi ciwon galibi idan mutum yana kallon gaban shi haka nan, ko da ba tare da mutum ka juya gabar da yamma ba, za ka iya kallon abin da ke gefen nan wurin. To shi ta gefe ke fara cinyewa, zai fara cinyewa, daga baya sai zo tsakiya. To lokacin da mutum ba zai farga ba sai ya zo tsakiyar nan, a lokacin mutum zai farga ba ya gani. To ba ciwo ba kuma, in ya zo asibiti aka auna sai a ce masa ai kana da hawan jini ido, sannan kuma jijiyan ya riga ya mutu, sai dai a yi haƙuri. To menene mafita? Mafita shine kawai mutum ya dinga zuwa asibiti ana duba shekara shekara. Idan ku a cikin ɗan uwa, cikin yan uwa an ga cewa akwai wanda yake da wannan ciwo na glaucoma, to ya zama tilas ga dukkan yan cikin gidan gaba da kowaye, ko lafiyar mutum kalau, ya ji a duba shi, saboda ana gadon shi ba a sani ba. Da yawa da suke yawo kan titi da sauransu, akwai maganin da za a ba su, amma kuma rashin sani ya sa sun zo a ƙurarren lokacin da ba za a iya komai ba. To wannan shi ake cewa ciwon glaucoma na hawan jinin ido, wanda galibi ba ciwo ba zafi, sai dai mutum ya zo ga baya gani. Amma kuma idan aka zo aka idan mutum ya zo asibiti, muna da ma'auni, za mu auna mutum mu gane, mu ɗaura kakan magani, kuma daga nan kuma insha Allahu abin da ake gudu din ba zai faru ba. Wannan shi kenan. Shin sannan kuma ciwo na biyu shine ciwon ƙaiƙayi. Amma kafin je ciwo na biyu shine glaucoma, maganin shin an ba mutum yana amfani da shi, shin shi na isa a har abada ne? In dai ciwon glaucoma ne, aka dinga amfani da shi ne har abada, sai in likita ne ya ce maka ka tsaya. Amma haka mutum an bashi kwalba ɗaya ya je gida daina amfani da shi, to ciwon ci gaba zai yi in magani daina aiki. Ciwo na biyu shine abin da shafi ƙaiƙayin ido, shi ake ce masa allergy. Yanzu muna lokacin sanyi, halitta ce a jikin mutane. Wani idan ya ga kayan ƙyanƙyami zai ƙyanƙyami, wani kuma ba zai ƙyanƙyami ba. To akwai wanda idan abu ya faɗa cikin idon mutum sai dinga tada masa ƙaiƙayi. To me maganin shi? Shine ka mutum ya lura menene idan ya shiga ido na ke tada masa ƙaiƙayi, sai in guje masa, shikenan an huta. Menene abubuwan? Misali wani hayaƙi ne, wani ƙura ne, wani iska ne, wani kuma turare mai ƙarfi, wani sabulun wanka, kowa da nashi. To mutum sai ya lura, sai ya guje wannan abun, to shikenan magana ya ƙare. A asibiti za a baka maganin ƙaiƙayin ido, amma maganin ƙaiƙayin ba warkarwa ke ba, zai lafar da shi ne kawai. Warkarwa shine menene? Ka guje masa kawai. Kamar yadda ai ba maganin yunwa ko sai dai mutum ya ci abinci, to haka ne shi ma. So mutum in ka gane wani abin ka guje masa, shikenan. Daga ciki shine sa tabarau, zai hana abubuwan su dinga faɗa cikin idon. Galibi ya fi samun ƙananan yara ciwon ƙaiƙayin ido kullum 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 kullum. To iyaye su lura, wasan ƙwallo ne ko mene ke tada wani ƙaiƙayin, sai a daina yi, a rage shi. Ina fata an gane. Amma galibi yara daga sun je shekaran balaga kuma abin yakan sauka sosai da sosai, wani ma yakan rabu da shi gaba ɗaya. Ciwo na uku shine ciwon yana. Yana ido ciwo ne wanda ke faruwa galibi saboda shekaru. Idan mutum yana shekaru, daga za ka fara shekara 30 zuwa sama, 40, 45, to a lokacin idon nan wurin zai fara gajiya. Kamar da ɗan adam fatan suke canzawa, idon shi ma kan canza, sai kasance shi wannan yanan asali farin kwalba ne, fari kal, kamar kana kallon wani babu gare gare kenan. In ka ɗauki kwalba gare gare ka ganin komai cikin shi clear, haka shi ma idon mutum yake. Amma yayin da ya fara tsufa sai ya fara zama fari. In ya zama fari, in ka ɗauki takarda fari ka sa gaban ka, za ka iya kallo ta wurin? An mutum ba zai iya kallo ba. To haka idon yake zama shi ma in shekaru yana zuwa. Daga ciki to shi kuma wannan akwai maganinsa. Akwai wanda za in bai nuna ba, za a ma mutum awon gilas, sai a bashi, shi kenan sai dinga amfani da shi. In ya nuna, ko an yi awon gilas ma ba zai masa amfani ba, sai a masa tiyata, sai a zara wannan, sai a sa sabo na bature, sai kuma ido ya dawo ras. Mutane da yawa sun dinga yawo a makanta, sun ɗauka su sun zama makafi, alhali yana ce kawai ba su zo asibiti ba, suna ta yawo. Daga zarar sun zo an cire kuma sai ga cewa ashe yana da sauran rayuwa a duniya da ido. Amma sannan kuma wannan abu da shi shafi ciwon yana iya safan ƙananan yara, amma ba wai manya ba, amma galibi duka ko fada ko ciwon suga yakan kawo wannan matsala na yana din. Sannan abin da zan faɗa a ƙarshe shine ababen da muke aikatawa wanda ba sa taimaka wajen lafiyan ido. Daga cikin munanan abubuwan da mutane suke aikatawa shine number one shine galibi da kowa zai ce ai tunda idon nan ba ciwo ba komai ba zan je asibiti ba. Wannan kuskure ne. Ka'ida shi ne muka ce mutum ya dinga zuwa sau ɗaya a shekara. Ka zo a ce maka ko a ce miki ba lafiyar idon ki lafiya kalau, arziki ne. Ya fi a zo a ce ki haƙuri. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan aka samu matsalan ciwon ido, inda san samu ne a je asibitin ido.
A duba ka, san samu kenan. Na uku, kar a dinga amfani da maganin gargajiya cikin ido. In ma gari ne, in ma ruwan albasa ne, in ma abubuwa kala-kala, ko nono ko kuma manja, haka ma ya sa ido abubuwa kala-kala, ko ruwan fetur ma akwai wanda ya sa idon. So idan mutum ya dinga sa irin gargajiyan, za su narkar da idon, daga baya kuma mutum ya zo ya rasa ido gaba ɗaya. Sannan kuma daga ciki abin da za a lura shine malaman islamiyya da malaman makaranta, yara suna wasa, fensir ɗin nan a daina barin yara suna wasa da fensir ɗin sai yaro sai so ya soki ɗaya da idan wani, sai shi ne bula masa ido, daga nan ido kuma ya tafi. Ko kuma a bulala ne, yaro ya yi laifi, za a zane dan uwansa, sai kasance ba a yi yanda an ware shi a gefe ba, shi da aka kama masa miƙa hannun sai gauce na bayan shi, sai same shi, sai fasa mar ido. Kusan kowane sati za samu irin wannan matsalan a eye center, kowane sati na bulala, ko kuma uwa ta da ke ɗa ya yi mata laifi, ta ɗauki waya ko bel ta zabga masa a fuska ko mari, duk yana fasa kwalban ido. Daga baya zo ja mutane abin nadama, idon ma zo a rasa shi gaba ɗaya.
To daga bisani aka fara duba lafiyar waɗannan masu fama da laruran ido ɗaya bayan ɗaya, inda a ƙarshe aka ba su magunguna, sannan kuma aka haɗa da ɗaukan nauyin yi ma wasu daga cikinsu aiki.
Ina ganin ina ne nan santa fa nace
Mun santa nan.
Magani yana da ɗan yaji kaɗan, kina sakawa idon zaki ji ya ɗan yaji, amma na lokaci kaɗan ne zai ɗauke. Maganin ne bai da kyau, haka yanayin magani.
Bayan kammala wannan taron ne mun keɓe wasu daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafi na duba lafiya da aka yi musu, inda muka ji ta bakin su musamman game da wannan namijin ƙoƙari da aka yi.
Talatu.
Talatu waye?
Tanko.
To kin zo wannan wuri inda ake duba wannan lafiya. Kin zo wurin ne?
Na zo.
Me ke samun, me ya samu idonki?
Ido dai ina ga duhu duhu, ban ce ga abin da ya same shi ba.
To amma da aka duba ki, kin ba da kuɗi ne?
A'a.
Baki ba da ko sisi ba?
Ko sisi.
Okay. To me zaki faɗa ma shugabannin wannan gidauniya na Link Charity Organization da suka yi wannan ƙoƙari, gashi kyauta ake duba ku kuma har a ba da magunguna?
Abin da zan ce, zan gode ma Hajiya da ta kawo ni, gode ma ɗalibai na nan wurin. Ina ce musu na gode. Allah ya kara musu baiwa.
Sunana Hawwa'u Haruna. Alhamdulillah, mun gode ma Allah wanda ya ba mu wannan, Allah mishi albarka, Allah ya saka da alheri.
Kun biya kuɗi ne?
Mun biya ko silai ba. Wallahi sadaka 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 ba, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Zainab Muhammad. Abin da zan gaya musu sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya shi musu albarka, Allah ya ƙara buɗa musu. Allah ya tsare su da tsarewarsa. Allah ya kare su daga sharrin masu sharri. Mun gode, mun gode. Allah ya musu albarka.
Sunana Kaftin Umar Said. To, ni idona bana gani sosai ne, kana rubutu in yayi ƙanana ban iya karanta shine.
To sun duba ka, ka biya ne?
Ba ne, a ban biya ba.
Kuma an baka magani?
An bani magani gashi.
To me za ka faɗa ma wannan gidauniya, musamman wannan ƙoƙari da ta yi a wannan layi na Zangoro?
To sai dai mu ce Allah ya saka musu da alheri. Ubangiji Allah ya tabbatar da digadigansu a cikin aljanna. Kuma Allah ya ƙara buɗe. Kuma wannan taimako da suke wa jama'a, Ubangiji shine mai sakayya. Kar su duba cewa wance wane kaza, a'a. Su dai tunda don Allah suke yi, su ci gaba da yi don Allah, Allah zai taimake su.
Umar Abubakar. To gaskiya abin da zan faɗa ma wannan gidauniya, ba shakka ta yi tanadin alheri ƙwarai da gaske. Ko ba haka ba? Kuma irin wannan yana da kyau a dinga zuwa ana binciken mutane, ana duba lafiyar idanunsu.
Sunana Umaru Ahmad. Ya bani magani wanda zan dinga ɗiga sau 4 a rana.
To ka biya kuɗin maganin ne?
Ko kwabo ban ba da ba.
To me za ka faɗa ma wannan gidauniya na Link Charity Organization?
Yi musu addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa taimaka ma jama'a da suke yi. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi.
Sunana Abubakar Yusuf. An duba ni, an ba ni magani.
An baka magani, nawa ka biya?
A ban ba da kuɗi ba.
Ka ba da kuɗi ba, baba?
Eh, ban bayar ba gaskiya.
To me za ka faɗa ma waɗanda suka yi wannan ƙoƙari na ganin an duba lafiyar al'umma kuma gashi kyauta?
Abin da zan gaya musu, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka. Kuma su masu taimakawa suna yin wannan aiki, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ba su ƙwarin gwiwa na taimakawa musulunci. Allah ya taimaka kamar mu dattawa da suke taimaka mana, tun da ba mu da abin da za mu ba su, to Allah ya biya su.
To daga ƙarshe kuma mun yi nasarar keɓe shugabar wannan gidauniya na Link Charity Organization, wanda shi ma mun ji ta bakinsa, ya mana ƙarin bayani game da wannan ƙoƙari da aka yi aka duba lafiyar sama da mutum 200, wanda a wannan karan shine kusan karo na huɗu da wannan gidauniya ke ɗaukan nauyin duba lafiyar masu fama da laruran ido.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni dai sunana Abdulaziz Umar Abubakar, kuma ni ne wanda ya kafa wannan gidauniya ta Lin Charity Organization, wadda muke kira da Larabci Almunazzamatul Lin Alkhairiyya ko kuma Munazzamatul Lin Alkhairiyya. Kamar da yadda kowa ya gani, ana duba idanuwan al'umma ne kuma a duba lafiyar idonsu kenan, a ba su magani kyauta. Akan duba lafiyar ido, duba lafiyar ido abu ne mai mahimmanci ga dukkanin ɗan adam, saboda ta iya yiwuwa kana da glaucoma, wato hawan jinin ido, baka sani ba. So wannan abin da su likitoci masu duba ido suke faɗa ko kuma masu gyaran ido sukan ba da shawara ga dukkanin ɗan adam, ya kamata ya dinga ziyartar asibitin ido domin ya je su gano cewa shin yana da glaucoma ko ba shi da shi. Idan kana da glaucoma, insha Allahu za su iya ba da maganin da za a tsayar da shi ko da a ce ya ci wani zango a cikin idonka, domin shi dai abu ne wanda yake abin da ya ci a ido ya riga an yi asarar shi, ba za a sake ba, za a taɓa mai da shi ba, sai dai abin da ya rage a dakatar da ciwon, a ci gaba da amfani da magani har kuma Allah ya sa abin nan. So saboda haka wannan ya sa muka ga yana da muhimmanci mu ba da himma akan wannan ɓangare saboda makanta da ake fama da ita. So shi yasa wannan munazzama tamu ko kuma wannan organization namu ko foundation muka yi ƙoƙari muke yin wannan irin wannan dan exercises din, mu yi ƙoƙari mu ɗauko likitoci kuma mu sai magunguna, mu kira mutane su zo. In ba a manta ba, mun taɓa yi a nan musabaka ta Kinkinau ko kuma 'yan tukwane nan Kaduna. Mun taɓa yi, mutane wanda suka halatta gurin sun fi mutum 1000, amma ƙarshe mafi yawanci waɗanda muke da iko a lokacin ba su fi mutum ɗari kusan uku ba aka duba wa ido a lokacin. Sai kuma karo na biyu muka yi a Rafin Guza, shine wato a 2022 kenan, 2021 shine wancan, sai yanzu 2024 January, yanzu yau 20 ga wata kenan, muke yin na kashi na uku. Alhamdulillah, mutane ban san iya mutanen da aka duba wa ido ba, kawai dai abin da na sani mun rubuta mutane sun fi mutum kusan 300 da wani abu. To amma dai maybe waɗansu ma sunansu bai shiga ba, kuma Allah ya da muna fata za a duba musu insha Allah. Wato ƙoƙarin mu dai kullum shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, aka tambaye shi wani aiki Allah ya fi so, ya ce aikin da Allah ya fi so shine ka shigar da farin ciki zuciyar musulmi, ko ka biya masa bashi, ko kuma ka kore masa yunwa, wato ka ciyar da shi idan yana jin yunwa, ka ciyar da abinci. Wata rana manzo Allah ya je Madina, abin da ya bayani kenan, yake yana shiga garin Madina kawai sai ya ce: "Ayyuhan nas, at'imu ta'am wasilul arham wa sallu bil laili wan nasi niyam," au kama qala sallallahu alaihi wasallam, ku ciyar da abinci da sauransu. So saboda haka abinci lalle yana da muhimmanci. Mun gwada wannan ɓangare, duk shekara muna ƙoƙari mu ga cewa mun kai abinci da azumi gidan yari kamar su Suleja, su abin da ya shafi su a Kuje da su Gwagwalada, alhamdulillah. Sannan kuma da sallah idan azumin ya kare mu ba da waina da sauransu, a dafa abinci a bai yan gidan yari. Sannan kuma da babbar sallah mukan samu har rago, har kusan kayan abinci da mu babba su, nan ma kuma mu dafa musu waina ita ma again mu tura ko abin da ya sawwaka. Sannan kuma gidaje na talakawa haka da an yi abubuwa dai na abinci iri daban-daban. Amma yanzu abin da muka fi focusing a kai shine abin da muka fi wannan na ido din, saboda muhimmancinsa kuma da ƙarancin abin da muke da shi, tunda har yau organization din namu dai mu ne muke dan jajjefawa. Kamar yadda dai a bayan mutane sun sani cewa ni lecturer ne a Nile University, kuma a Nile University ne na kafa wannan Ta organization ɗin tare da ɗalibai mai ƙoƙari na fahimtar da su son taimakawa, na sa musu wannan, suka ƙoƙari suka sa hannu, masu ƙoƙari a cikin su muka kafa wannan organization. Daga nan kuma waɗanda ba su cikin organization sun muka tsara abu sai su dinga ɗan jajjefa abin da suka jefa. Alhamdulillah, mukan ɗan samu ire-iren wannan a tsakaninmu, sai kuma irin wanda muke da alaƙa da su, kamar misali a ce waɗanda ba 'yan Najeriya ba. So kamar yanzu wannan wanda muke yi, kusan zan iya cewa duk irin hakan dai aka samu aka tara kuɗin, ɗalibai su jajjefa, wanda suke 'yan Najeriya, wanda suke waje, abokananmu. Sometimes zaka ga mutum wani ya tura ɗan abin da ba a rasa ba haka dai, kuma suna da wani aboki haka shi ma dai. To wannan dai shine a taƙaice ɗan bayanan da za mu yi. Da haka ƙungiya ce ko in ce gidauniya ce da gaskiya dai tana so ta yi abubuwa fiye da haka, amma kuma dai abin da ya sauka a gare ta dai shi take. Idan har muka samu fiye da haka, insha Allahu za mu yi abin da ya wato yi ɗarin haka ko dubun haka insha Allah.
To ga waɗanda ke ƙoƙarin ganin sun jefa nasu sadakatar jariya a cikin wannan gidauniya, ta wani hanya za a cin muku?
Eh to, akwai muna da Instagram, muna da email account, sannan kuma muna da account number na Fidelity Bank. Kusan muna da lambar, ana sanya ta a feji ko a shasha ko in ce screen na bidiyo ɗin duk da aka yi mana. So in Allah da mutane za su ga wannan number account ɗin Fidelity Bank Link Charity Organization. Insha Allah za a ga lamba ɗin, duk wanda yake so ya dinga taimakawa. Kuma ma mu ba dole ne sai ka ba da kuɗi ba. Idan har abin ya taso, zaka iya tambayar me ake buƙata. Akwai magunguna, zaka iya siyo magani ka kawo, zaka iya biyan likitocin kai tsaye, za kuma iya ɗaukan nauyin sauran abubuwa irin su wurare in za a ɗauki nauyin, domin in abin ya girmama wani zai yi kaɗan. Yanzu muna amfani da 'yan makarantu na unguwanni haka haka ko masallatai. To amma wani lokacin abin zai zo ya fi ƙarfin nan, dole sai kaga sai an kama hall babba. To wannan duk kaga shi ma abu ne wanda duk zai iya ɗaukar nauyin irin wannan abun zai yi. To duk za mu iya sada shi da wannan wuraren in muka tsara, sai ya biya su da kansa, saboda ya zama na dai program ɗin ya tafi in Allah ya yarda. Sannan kuma akwai ɓangaren da muke da su da yawa wanda ba wannan ba. Muna da website ma yanzu, alhamdulillah mun buɗe website. Duk wanda yake so ya neme mu zai iya neman mu akan wato yanar gizo in Allah ya yarda. Allah ya sa mu dace na.
To wannan babban ƙalubale ne ga sauran al'umma, da fatan kowace gidauniya za ku yi koyi da gidauniyar Link Charity Organization, musamman wurin ganin an ci gaba da duba lafiyar marasa ƙarfi. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji,